Shugaban ƙasar Amerika fa a halin yanzu Donald Trump ya ayyana bawa shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu dama akan ƙaddamar da farmakin soja mafi girma a yankin zirin Gaza. Jaridar Yediot ta ƙasar Isra'ila ta wallafa cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ayyana wa shugaban ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu akan alamta masa cewa ya ƙaddamar da farmakin soji mafi girma wanda zai kai ga mamayar yankin Gaza baki ɗayanta domin tabbatar da samun kuɓutar da waɗanda ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su a hannunta a baya-bayan nan. A jiya dai hukumomin gwamnati na ƙasar Isra'ila da na ƙasar Amurka wanda suka kama da wanda yake jagorantar ƙungiyar leƙen asiri ta Mossad da wasu daga cikin manya-manyan janarori na ƙasar Amurka masu ci da kuma waɗanda suka yi ritaya, aƙalla adadin mutum 600 sun ce suna umartar shugaban ƙasa Trump ta hanyar nuna duk wani abu da zai janyo hankalinsa akan ya amince da tirsasa Firaminista Benjamin Netanyahu da janyewa daga yaƙin da yake na Gaza tare da sakin dukkanin fursunonin da ke hannun ƙungiyar Hamas ta kowane irin hali ko da Hamas suka shimfiɗa, inda suka alamta cewa idan aka saki fursunonin a halin yanzu suka kuɓuta, to za a iya bin matakan ƙarfin soji daga baya ta hanyar bin sawun dukkanin kwamandojin Hamas tare da kauda su ɗaya bayan ɗaya. To sai dai da alama kiraye-kirayen ƙungiyoyin jami'an tsaron fa bai yi aiki ba, domin a safiyar yau jaridar ƙasar Isra'ila ta wallafa cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ba wa shugaban ƙasar Isra'ila dama 100% akan ya ƙaddamar da babban farmakin amfani da ƙarfin soji a yankunan cikin Gaza don ganin ya kuɓutar da waɗanda ƙungiyar Hamas ta yi garkuwa da su tare da kakkaɓe 'yan ƙungiyar baki ɗayansu. Jaridar ta ƙasar Isra'ila ta ƙara da cewa a cikin shirye-shiryen da ake yi fa, matuƙar aka samu tsaiko daga shugabannin sojojin Isra'ila, to ana tabbatar da cewa shugaban ƙasar Benjamin Netanyahu ya ayyana ta kowane irin hali sai dai wanda ya kawo tsaikon sojan ko kuma rundunar tsaron shugaban ya ritaya, amma ba wai dai a fasa ƙaddamar da wannan farmaki da ake shirin gabatarwa a halin yanzu ba. Zuwa yanzu dai hankalin al'umma da dama wanda ya kasance daga cikin sojojin ƙasar Amurka da dakarun ƙasar Isra'ila ya koma ga yankin Gaza akan tsare-tsaren yadda za a ƙaddamar da wannan mummunan farmaki na mamayar yankin Gaza baki ɗayanta domin ganin an samu tabbacin kuɓutar da dukkanin waɗanda ke hannun Hamas a halin yanzu. Shugaba Trump na Amurka ya tabbatar da cewa zuwa yanzu fa batun tattaunawa ta maslaha tsakaninsu da dakarun ƙungiyar Hamas ya zo ƙarshe, domin zuwa yanzu an rufe wannan babin. Za su dimme yiwuwa ganin sun kuɓutar da dukkanin waɗanda ke tsirke a hannun Hamas tare da kawo ƙarshen ƙungiyar baki ɗayanta ta hanyar ƙarfin murƙushe su da ƙarfin soji ta kowane hali. To sai dai a ɓangare ɗaya fa ƙungiyar ta Hamas ta ayyana cewa a shirye take a dukkanin wani mataki ko ƙudiri da ƙasar Isra'ila na 'yan mamaya za su ɗauka a kanta biyo bayan farmakin da ta dinga ƙaddamarwa a kwanakin baya, inda take bin sojojin ƙasar Isra'ila tana kama su a raye tare da ƙona manya-manyan motocin silkensu ta hanyar yi musu kwanton ɓauna a dukkan eriyoyin da suka shiga a lokacin da ake gabatar da mamaya a yankin Khan Yunus na ƙasar Palestine. Wannan lamari fa ma iya kiransa da cewa kamar ƙudirin ministan tsaron cikin gidan ƙasar Isra'ila wato Ben Gvir, kasancewar shi ne yake irin waɗannan kiraye-kirayen cewa kada a yadda a sulhunta da ƙungiyar Hamas ta kowace siffa, inda yake ayyana cewa a yi wa yankin Hamas full operation ta hanyar mamaye yankin da soji baki ɗaya, ta yadda za a gudanar da bincike guri bayan guri domin tabbatar da cewa an bincike ko ina da ina ganin cewa an kuɓutar da dukkanin waɗanda ƙungiyar Hamas ta garkuwa da su tare da ayyana tura mayaƙan gurin da ba a dawowa. To sai dai babu tabbacin wannan shiri na sojojin ƙasar Isra'ila zai samu tabbacin yiwuwarsa, kasancewar ba tun a wannan lokacin ne suka saba mamayar guraren da suke tunanin cewa an ɓoye fursunonin yaƙin su ba, sai dai a dukkan wata mamaya da suka gabatar ba sa taɓa yin nasara, domin abin da suka je nema a gurin babu tabbacin suna samun sa, face ƙara shan wahala gurin rasa rayukan sojojinsu tare da asarar kayayyakin yaƙinsu, wanda sai dai a ƙarshe su bige a kan tashin gidajen fararen hula tare da karkashe yara da mata waɗanda ba su ji ba ba su gani ba.